Muna faɗa ne da wannan yaro mai suna, wai waye sunan shi, Turaki. Shi ya taɓo mu, shi yasa muka fito muke magana. Asali ma mu an san mu ba masu magana bane a social media.
Jama'a, barkan ku haka. Kun san wannan? Ni dai ban san sa ba.
To amma wani mutum fa a Kano ya taɓa mu fa. Wani mai suna wai shi Turaki. Wanda shi karar shi bai gama iya sa sutura a jikinsa ba ma. Balantana ya zo yana zagin mu da muke Jos. Saboda ya ga ana maimai da martani. To iri-irin mu fa muna nan da yawa fa. Ba
Yo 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 yo, to mun ƙara dawowa. Wanda ya taɓa gwanjo ya ce gwanjo menene menene, ya ce gwanjo ba za ta zauna lafiya ba, to mu ma haka fa bare zauna lafiya ba. Duk wanda ya taɓa sana'a mu, ya taɓa abin da muke cin abinci, wallahi mun ta mai raddi kenan. Don wannan sana'ar da kake gani ta fi mana kai, ta fi mana duk gabaki ɗayan dangin ku. Kuma da next one da nake so na ƙara wannan yaro.
Wato malam, Allah wajen naka ya lalace wallahi tallahi. Wai dama cikin Jos akwai 'yan TikTok haka? Dama a cikin Jos akwai wanda suke da manya-manyan account masu followers 200,000, 300,000 a TikTok haka? Amma na ji kunya wallahi. Jama'a, dalilin da yasa ban yi niyya in yi magana akan wannan abun ba, amma zan yi. Ni dan Jos ne da aka haife ni a Jos, a cikin Jos North, kuma ina kishin al'ummata, kuma ina kishin yankina. 'Yan Jos, kutuma bura uba. Allah ya sa mu dace. Dalilin yin wannan bidiyon shine, dama kuna da ƙarfi a media haka, kuna magana duniya ta ji. Ba ku iya gaya wa gwamnati matsalar da kuke ciki. Ba ku da ruwan sha, ba ku da wuta mai kyau, ba ku da titina, makarantunku sun lalace. Yaranmu da dama saboda rashin sana'a ba a jan su cikin gwamnati, sun zama barayi, sun zama 'yan ƙwace. Wasu sun bar garin sun fita cirani wani gari. Amma kawai sai na ga kun ɗauko wata magana, wai wani Abdul Turaki ya yi magana akan gwanjo, ya zagi gwanjo, kuka fito ca. Yanzu sun ful misali zan baku. Wannan gadan ta Boturar wajen 'yan gawayi, gadan nan ta lalace, kowa ya san gada. A ce yau gada kaman wannan ta lalace da ciyawa ne yake fitowa a kanta, ta wasu wajajen ma kamar sun fara burmawa. Abdul MJ, Ibrahim MJ, na ga yayi bidiyo kwanan nan, gwamnati ta turo mutane, wakilai sun zo sun duba. Har yanzu muna ta zuba ido ba mu ga an fara gyaran wannan gadar ba. Yau yadda kuka ji ca akan Abdul Turaki, da a ce kun yi ca ne kuna gaya wa gwamnatin Jos ga irin matsalolin da kuke ciki a yankin ku na Jos North, a taimaka, wallahi wallahi, ko dan ganin ido ko dan ƙarfin da kuka nuna kuna da shi a media, wallahi sai an dinga muku wasu abubuwan. Ba ku da ruwa, ba ku da wuta, ba ku da hanya mai kyau, ba ku da makarantu, ba ku da sana'o'i. Iya wannan harkar mining din da ya zo mana shi yake taimakon yan uwanmu da kannanmu da iyayenmu a Jos. Shi ma na ji labarin an fara bi ana rufe wajen t-shirt t-shirt din, ana kama mutane. Duk ku fito ku yi ta akan matsalolin da kuke ciki na a duba muku. Ba shi ba sai abin da ba zai amfane ku duniya da lahira ba, wani ya zagi gwanjo, Allah ya tsine wa gwanjon da ya zaga. Kuna da ƙarfi a media, wai sai akan gwanjo nake ganin wasu 'yan TikTok suna magana, sai na yi searching sai in ga mutum ɗan Jos ne. In ka shiga page ɗin shi zaka ga bidiyo sun fi 100, amma ba za ka taɓa ganin bidiyo guda ɗaya da ya yi akan matsalar da yankin shi na Jos North take ciki na rashin wuta ko rashin ruwa ko rashin hanya ko halin da ake ciki ne ya gaya wa gwamnati cewa ga halin da suke ciki a taimaka musu. Wannan abun kunya ne wallahi. Wayewar ku na ƙarya. In ana magana mu ne wayayyu, mu ne tushen wanka, mu ne mai cikakken wayewa shine mutumin da ya san yancin shi, ya san right shi, yake faɗa kan al'ummarsa da yankinsa. Amma ku ba wayayyu bane, wawaye ne, na gaya muku. Ku zo kuna ta wani ihu akan wani gwanjo, an zagi gwanjo, wanda shi Abdul Turakin ne yana promoting kungiyarsa ne. Abun nan yana yi ne duka da wasa. Haka ya gama yi da yan Farm Center da yan Kantin Kwari, suka gama abinsu a wasa. Amma ku kama abin da zai taimaki yankin ku ba za ku yi ba, sai wani magana wani mai. To ga assignment, duk ɗan Jos ya yi bidiyo ya gaya wa gwamnan Jos cewa gadan nan na Bauchi Road wajen 'yan gawayi ta lalace, tana neman gyara, ba sai ta rufta da mutane sun mutu ba, a taimaka a zo a gyara. Kun tsauna kun ɗauko wani magana banza, magana da ba za ta.